'Yan uwa dangi Hausawa, a hokum, a hokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 17 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kilthum Alimba Jitami. Kamar yadda kuka ga wannan logo na Gimbiya FM ko Gimbiya wacce tsiya ce, ku sani 'ya'yan Hausawa, Gimbiya FM yaran Balla Baɗeja ne. Ku kula, yaran Balla Baɗeja ne wanda suke tafiyar da wannan ƙungiya ta ƙarƙashin ƙasa, yaran Gumi ne da yaran Azazzagi da yaran Balla Matawalle. A ƙarƙashin jagorancin Gumi wa'annan bayin Allah suke yin aiki, domin wanda ake tafiyar da ita shine Khalid Ikara. Bafulatani ne na Zaria, ubansa wani ƙasurgumin ɓarawo ne, Albani Zaria ne ya shigo da shi daga riga, ya saci shanu, aka yi dukan kawo wuƙa, aka rufe shi. Albani Zaria ya fanso ubansa, ibiya kuɗin, ya ɗauko su Khalid Ikara ɗin aka sa su a makaranta. Aliyu Ammani, Tijjani Imam da Dr. Ali Tilde, ku kula, wa'annan 'yan ta'adda da kuma gaggagaggan 'yan ta'adda irin su Yahuza Getso. Waɗannan su ne wanda suke tsoro idan zaɓe izo za a yi amfani da ku. Wannan ƙungiya ta matasa ko jama'iyyar matasa ba ta samu karɓuwa ba domin mun tona musu asiri, su Bulama Makarfi ƙasurgumin muƙiyin Hausawa na gidi da irin su wannan ɗan ta'adda Nasiru Zango. Kowa ya ji irin cin mutunci da ƙasƙanci da wulaƙanci da suka yi wa ƙabilar Hausa. Shi Bulama Makarfi yau shekara 1.5 ya mana cin mutunci na tsamen nama, amma fa na mayar masa. Shi ma Nasiru Zango na tsine uwarsa ta tas, domin a matsayinsa na Babarbare hekwa ikara baki ya ce wai shi Bahaushe ne. Kun san halina, duk wanda ice Bahaushe ne ba Bahaushe ba ne ne masa cin mutunci. Na wanke masa babban bargo na shanya duk maƙotansa su gani. To don haka Gimbiya FM kun ɗauki logo ɗin Jaruma Hausa kun saka N. To wannan duk ba za yiwu ba. Logo ɗina kowa ya san shi. Wannan logo da kuka ɗauka kuka ɗora a shafinku, kuka ɗauki logo ɗina don a yadda da ku, don a ce muna tare, ba zan taɓa tafiya da Fulani ba. A ran da za ku yi ƙoƙari ku ɓata tafiyar mu ku ce kuna tare da mu, a wannan lokacin zan fito in tona muku asiri. Ni Alin Bajita ba zan cuci al'ummata ba. An halatta jini na, an ce a kashe ni, an ce a ƙona ni, an ce a yanka ni, amma ban ja da baya ba. Aliyu Amani, Tijjani Imam, Mansur Sakkwato, Gumi, Azazzagi, kifi na ganin ku mai jar koma. Babu shakku Dr. Yahuza Getso, ba abin da baka faɗa a kaina ba, ka ce ma sai an kashe ni idan ban ja baki ne shiru ba, ba kwa so in tona muku asiri a matsayin ku da kuke so ku yaudari matasan Hausawa, ni kuma a shirye nake ɗin na mutu. Amma ba zan taɓa bari ku cuci 'ya'yan Hausawa ba. Wannan taro da kuka sa yaran ku suka yi, kuka yi gangami wanda ake ce wai shi wane ne ɗan Hausa, Jibril ɗan Hausa, ni kuma ina kiransa Jibril ɗan Fulani. Taron da kuka yi, kuka ce wai da musulmi da Kirista da ba maguje ba za ka ƙara zaɓe ba in ba Bahaushe ɗan uwansa ba. Ai ƙarya kuke. Ai ina da labari. Sojoji kuka ba su da 'yan sanda su kare lafiyarsu, inda kuke neman mu kuma ku kashe mu 'yan gwagwarmayan na gaskiya. Digaci da hakimi da su aka yi wannan taron. Ha? Aka yi buffet, aka yi yanka, aka ci abinci, aka hole. Saboda idan zaɓe izo sai a ɗauki Bafulatani a kai musu, sai a ce musu Bahaushe ne, sai su zaɓa. Haba jikokin Malam Aminu Kano, abinda Malam Aminu Kano i ba zan taɓa yadda aiwa matasan Hausawa ba. Matasa, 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 ku tashi daga barci. Gimbiya FM ga tambarinta nan an sa mar X. Tafiya ce ta Fulani, kar ku amince da ita. Daga su har Hausaland Magazine suna ɓoyewa guba ne a cikin zuma. Za ku ga suna rubuce-rubuce kamar gaske, ƙarya suke yi. ‘Ya'yan Fulani ne, Fulani suke wa aiki. Dukansu ba wanda bai nemi ya ɗafe a jikina don in samu karɓuwa ba. Ni na fito ne don na mutu.
'Ya'yana su rayu. Domin duk wani matashi Bahaushe, to ina kallon sa kamar ɗan da ya tsaga jikina ya fito. Kishin ƙabila ta ya fito da ni. Ku ce kafura, ku ce arniya, ku ce 'yar kwangila, I don't care. Jinin 'yan uwana da izibi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun ɗau fansa. Ku daina wahalar da kanku, babu Bahaushen da zai zaɓi Bafulatani. Rabi'u Musa Kwankwaso Bafulatani ne, Atiku Abubakar Bafulatani ne, ‘'Yan Rufa'i Bafulatani ne, Manjo Almustapha kaji ɗan ta'adda ɗan shigar burtu Bafulatani ne. Da ni da ku shege ka fasa. Matasa, ku buɗe idonku, wa'annan duk 'yan iska ne. Hausalan Magazine, Gimbiya FM, wa'annan duk 'yan iska ne. Sa Abdallah Abdallah, wa'annan duk yaran Fulani ne, jikokin kasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo la'ana talla ale ne. Zan ci gaba da warwara.
In yau kin ce kule, mun ce miki cas, kuma ki sani wallahi ko mutuwa muka yi mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan jihadin, ba za su gaza ba kuma ba za su fasa ba kuma.
To kun ji ko? Wannan Yahuza Getso ne. Ku kula saboda ina tona musu asiri. To yana cikin waɗannan wanda suka ɗauki logo ɗin Jarumar Hausa suka ƙara N don ku yarda da su a ce muna tare, ba ma tare da su, ba mu ɗora wannan mu a shafinmu ba. Waɗannan yara ne na Miyetti Allah. Gimbiyar Hausa ga ta nan, Gimbiyar Hausa kan afuwar, Gimbiyar Hausa ba tare take da ni ba. ‘'Ya'yan Fulani ne, ba wata Gimbiyar Hausa, babu wata Gimbiyar Hausa, ‘'ya'yan Fulani ne, yaran Azazzagi ne da yaran Gumi da yaran Balla Matawalle. Ku tashi daga bacci ‘ya'yanmu, ku tsaya ku ji.
Wallahi ba za ki nasara ba, kuma in Allah ya yarda sai mun ganki a wulakance, da izinin Allah sai mun kai ga yanda za a saro kanki mu yawo da shi a gari, za ki ga wulakanci, ki ci gaba da mu da ke shege kafasa, kuma muna gaya wa.
To kun ji wannan, da ni da ku shege kafasa, zan ci gaba da tona muku asiri. Kun san abin da ya ɓata min rai, ice sai an saro kaina an yawo da shi? Kun san ai yana ƙarya, yana shi Bahaushe ne. Kun san yar binkicen ƙwaƙwabci na binkito na tona mar asiri, har a dandali na sai da ibiyo ni zai yaudare ni. Na yi rikodin ɗin shege yana zagin Rabi'u Musa Kwankwaso wai dan in yadda da shi. Na ce shege bakin kuɗi, na ɗauki hotonsa da shi da Kwankwaso na tura mar. Daga nan sai ya buɗe min wutar jahannama, zagin dare daban, zagin rana daban, har na yo rikodin ɗinsa a dandalin Yakubu ɗan Doto suna cewa za su kashe ni, da shi da yaron Balla Matawalle. Yaron Balla Matawalle ma na taɓa ɗora shi yana cewa sai an kashe ni. Kun ga fa duk na tsole musu ido saboda ina tona musu asiri. Yara, ku kwantar da hankalinku, ba zan kwanta dama ba sai na tona duk wani Bafulatani asiri. ‘Ya'yanmu a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Jigawa, a Kebbi, a Kaduna, waɗannan jihohin da na ƙasar Hausa. A Kaduna mun yi sharing da indigenous. Ko indigenous ya fito ya zama gwamna, Bahaushe ya zama mataimaki. Ko Bahaushe ya zama gwamna, indigenous ya zama mataimaki. Haka a Kebbi mun yi sharing da indigenous, 'yan ƙasa mun yi sharing jiha da su. In su suka fito za mu dafa musu, in muka fito su dafa mana. Ba za a ƙara zaɓen Bafulatani ba. A matsayin shugabancin ƙasar nan, Bafulatani Buhari shine shugaban ƙasa na ƙarshe. Na yi muku tsiyar. Kun ce za ku sari kaina, ni kuma zan sare jijiyar ku gaba ɗaya a kore ku daga Najeriya. Sai an fatattake ku. Malaman ku an daina sallah a bayan su, ƴaƴan ku suna kuka an sake su ba a auren su. Sarakunan ku sun zama tsinannu. Baka Sarkin Katsina bai na faɗa da bakinsa, ɗan baƙin ciki ne ku, tsigaggun albarka. Za mu fatattake ku, ku tuno daular Andalus. Ku yaran mu yatta Allah gimbiyar Hausa, ubanku ya ci uwatar. Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Uban Mansur Sokoto da shi gumudin da azazzagin da kuke wa aiki, Allah ya tsine muku albarka. Duk wannan shure-shure ne. Kuna so ko Kwankwaso ko ‘yan Rufa'i ko Atiko ko Manja ya zama shugaban ƙasa, ai an naɗe. Zance ya riga ya wuce, bakin alƙalami ya bushe. Babu Fulatani zai ƙara shugabancin ƙasar nan bi izinillah. Mu shugaban ƙasar mu ma mai zuwa nan gaba a tsakiyar Najeriya za mu ɗauko shi Kirista ne. Musulmi sun yi nasu shekara 16, dole a bai Kiristoci dama, kuma mu musulmi majority Hausa mu za mu dafa masa, mu masa campaign, mu yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa, da musulmi da Kiristoci duk mu zo mu yi cincirindo mu zaɓe shi.
Ku da mulkin ƙasar nan har abadan abada. Yanda ake muku a Mali, a Burkina Faso, haka za mu yi muku bi iznillah.